Hadisi da Sa'ad bin Abi Waqqas ya rawaito yake cewa istazana Umar ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa indahu nisa'un min Quraish. Yace a Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wata rana Umar, Allah ya kare da gare shi, ya nemi iso zai shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun Annabi alaihi salatu wasallam akwai mataye min Quraish, na Quraishawa. Yuka a kiyaye wannan nukta, min Quraish yukallimna, sun ka Annabi magana, wa yastasirnahu, sannan suna yawaita magana, aniyatan aswatuhum, suna ɗaga muryoyinsu a sama. Yana iya yiwuwa wannan tana magana, wannan tana yi, wannan tana yi, in sautin ya haɗu sai ka tana yi ƙirti bayan ko ba ma'ana suna yi ne sautin nasu sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma sta'azana qumna, yayin da Umar da ya nemi izini zai shigo, qumna, gabaki ɗayan sai suka tashi, ya fita dinna hijaba, suna neman hijabi, suna neman hijabi. Hijabi kamar da za mu ga gaba, lallai yana nufin hijabi na sawa a fuska ko hijabi na sawa a jiki ba. Ana iya yi wa wani guri ne da in sun koya abun ba za a gan su ba, da shi ya fi cancanta a ɗauka a wannan fassarar da hadisi. To ko ɗaya ce ma ta cewa sun nemi hijabi, za mu ita ma in ta dace tana da ma'anar da za a ɗauka ta ɗauka ce. Sannan yadda dinna hijaba a nan ko a siyakin, shin yana nufin sun buɗe jikinsu ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda a ce yadda dinna hijab, ɗauki mutane Larabawa ko yaushe kayan su riga shi doguwa, riguna ne da su dogaye. Riguna ne da su dogaye, kuma riguna su za ka ga wurin ya hannun. Saboda haka a wannan lokacin kaddarawa ma wannan hijabi ake yi ko mayafi, me ya nuna cewa kashi ba su nuna, me nuna cewa a nan ƙirjinsu a waje yake zahiran babu shi? Siyaki bai nuna haka ba, sannan jimlolin ba su nuna haka ba. Ba a jina da kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka sai Annabi alaihi salatu wasallam ya Umar bin Khattab cewa ya shiru. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Annabi alaihi salatu wasallam ina murmushi lokacin da Umar ya shigo. Fa qala, sai Umar ya ce: Adhaka Allah sinnaka ya Rasulullah, bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala isa Annabi alaihi salatu wassalam da dawama cikin farin ciki, ko yaushe ya zama yana farin ciki. Nan ba addu'a yake wa Annabi kan ya ta dariya a yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya farin ciki a cikin zuciyar manzon Allah a koyaushe. قال سيدي جاء النبي: عجبت من هؤلاء لا في كل na yi mamaki dangane da waɗannan suke a tare da ni, fara ma sami a sautin ka ya da suka ji sautin da yawa in ta dana da hijaba, duk suka tashi suna neman hijabi, suna neman inda za su koya. Qala wasu mace fa anta ya Rasulullahi kunta haqqu an ya'buna ayyama aikin Allah kai ne ka cancanta da aka kwarjininka. ثم قال: أي أبوات أنفسهن أذهبنني أو أذهبنني، kamar yadda suka zo a cikin hadisa.
Wala tahibna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni za ku ga kwarjini na, za ku ga kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Kuma sai suka ce na'am, ni suna da kamar yadda na faɗa a karatu na baya, anta aqassu wa aqdas, halinka kana da kaushin hali, halinka mai tsauri ne, ba kamar manzon Allah. Manzon Allah mai kaushin hali, ba ruwansa da tsananta, kai ba tsanani ne da kaushin hali. Min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi annabi zai sai da cikin hikima da dabaru, kamar mutum da zai ba daidai ba a masallaci ko a wani guri, annabi ya gani, ba zai sa wani me yasa kai kaza ba shi la, sai abin ya wuce sai ce me yasa mutane suke aikata kaza? Kaga kai da ka aikata a kan kanka ka san da kai aiki, amma an shigar da jama'a. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Shi kuma ɗabi'arsa ce tun lokacin jahiliya har zuwa musulunci, ɗabi'arsa ce. Da mutumin da ya saba kokawa da namun jeji, inda mafarauci ne, za ka duk ka same shi kasuwa, ɗabi'a ce wani. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده، na rantse da wanda raina yake ikonsa, ma laqiya shaytanu, shaytan bai gamu da kai ba, qattu da ɗai, salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjin ghayra fajjika. Ku taɓa haɗa hanya da shaitan, ma dama ka bi wannan hanya, shaitan ba zai bi wannan hanya ba, tsawon ba zai bi wannan hanya. Wannan ya zo cikin Bukhari, hadisi na 294 da Muslim, hadisi na 2396 da hadisi na 2397. Da ya ce aliyatan aswatuhunna, suna gaban manzon Allah amma suna ɗaukaka muryarsu sama da muryar manzon Allah. Sai shi ƙara Ibn Tin ce yahtamilu an yakuna zalika qabla nuzulin nahy, yana iya zai iya ɗauka, zai iya cewa wannan matsalar ta afku ne gabanin a saukar da ayar da take hani gaban ɗaukaka sauti a kan sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La tarfa'u aswatakum fawqa sawti, gabanin saukar wannan ayar aka yi, ya ce zai iya ɗaukaka. Aw kana hada tabi'ihinna, ko kuma zai yi wa ɗabi'a su ce su haka, kuma dama balarabe akwai shi da ɗaukaka sauti, shi sa ma Allah ya musu halin da suna da ɗaukaka sauti. Yanzu nan za ka ji sauti a sama, kai ka ce bincike ko a cikin mu za a ga wani ɗabi'a su shi ko gida ake yi sautin su a sama yake, wani ɗabi'a ce haka, halitta su ce haka. To su gaskiyar magana suna da sautin su a sama yake. Na biyu, illa salaka fajjan ghayru fajjin fi fadilatun azima li Umar, wannan falala ce mai girma ga Umar bin Khattab, cewa shaytani ba ya wannan da yake. Ba wai kuma wannan yana nuna Umar bin Khattab ma'sumi ba, la, Umar bin Khattab ba ma'sumi ba ne. A wurin Ahlus sunna wal jama'a da muke tutiya da haka, kuma Allah ya kashe mu akan haka, babu wani ma'asumi ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sauran annabawa. Wannan abin da suke nufi kawai saboda tsayawarsa akan gaskiya da jajircewarsa, shedan yana nisantar hanyar da yake. Kuma wannan bai hana shedani masa waswasi a duk inda yake ba, dan shedan ba sai ya zo inda kake ima wasu, yana can da wuri mai nisa sai ya sama waswasi, saboda Allah ya ba shi wannan sulta a tare da ɗan adam. Bai kuma nuna wannan cewa ya fi Abubakar ko ya fi Umar ko ya fi Uthman ko ya fi Aliyu ba. Wata maziya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi. Da aka ce Abu Huzaifa al-Yamani, da aka ce Huzaifa al-Yamani shine ma'abocin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shin ya nuna darajar sa ta Abubakar da Umar da Usman da Ali a gun manzon Allah? Bai nuna haka ba. Daga kuma da yin maziyar da Allah yake keɓanta sa ita a gaban manzon Allah, saboda duk wanda kake zance da shi akan manzon Allah a cikin sahabbai, in ya nema bayanin alaƙarsa da manzon Allah, sai ka ba wanda manzon Allah yake so fiye da shi. Saboda kowa ya keɓance shi da wani al'amari nasa. Alƙali da Allah ya kare da gare shi yana cewa yana iya yiwa wannan ya kasance ala sabil darbul masal, a bisa tafarkin sanya misali ne kawai. Saboda Umar ya bar hanyar shaitan, ya bar hanya ta gaskiya, saboda haka ya saba wa dukkanin hanyar da shaitan ya bi, duk zai iya ɗauka haka. Amma malamai ba su taɓa cewa wannan an ɗaukaka darajar Umar bin Al-Khattab akan darajar manzon Allah. Ba wani malami ne ya taɓa ba. Shin wani malami a irin maziya da darajoji da ake faɗe na Umar bin Khattab, akwai wanda ya taɓa cewa Umar bin Khattab annabi? Ba. Ba wannan misali ko kaɗan. Annabi annabi, ba wanda ya tsaye daidai da shi gurin daraja, ko wurin azami na rusul ba su isa su daidai da manzon Allah. Balle su samu manzon Allah. Kuma da ba ka darajar Umar annabi ne ya faɗa da kansa, kuma annabi ya faɗa. Kai yanzu kana tunanin cewa shedanin ma yana kusa da manzon Allah, har za ka yi muƙaranar wannan da cewa kawai darajar annabi Umar akan darajar annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, kuma Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantar ta. Wannan hadisin ana kafa hujja da dalili da shi akan cewa mataye sun zo sun nuna tsiraicin su a gaban manzon Allah. Amma ba daidai ba ne haka, kamar yadda muka faɗa a baya, ba za ka samu wata suka ko ta jumla ko ta siyaki da za ta nuna maka haka ba. Babu ita ce. Na ɗaya, abin da ya samu kashe babu wannan, wasu malaman sun ce wayannan mata yadda annabi ya faɗa a ciki suka kasance a gabansa sallallahu alaihi wasallam su ne sashen ummahatul mu'minin, wasu ne daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suka ce haka? Bi dalilin qawli yastaksirna, suna yawaitawa ga manzon Allah magana cewa ƙara mana kaza, ƙara mana kaza a wurin kula da gidan a gidanka, ƙara mana kaza, ƙara mana kaza wurin ciyarwa ko wurin sutura ko wurin abu na sha'awa da ake nema wanda ba ka raba mata yadda wannan, ƙara mana akan abin da kake mana ya sallallahu alaihi wasallam. Shi ne yastaksirna, suna neman ya musu ziyara, ya ƙara musu fiye da abin da yake ba su a da. Ibn Hajar ya ce cikin Fathul Bari, wa inna niswatun min Quraish, a gurin Annabi alaihi salatu wassalam mai mata yan Qurayshawa, zai ce hunna min azwaji, daga cikin matayen sa ne, kuma yana iya ɗauka su kasance a tare da su gairu gairu gairin, a tare da su akwai wasu wayanda ba matayen manzon Allah ba ne, lakin karinar maganar, siyakin maganar inda ya ce yastaksirnahu, suna neman ziyada, ƙarin nafaka, ƙarin abin da yake musu, su ya ƙara musu, yu'ayyidul awwal, shi yake ƙarfafa cewa mata ya masu Allah. Na biyu, ka kaddara cewa mata ya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, a tare da su akwai wasu su, ka kaddara mata ya manzan Allah ne, amma akwai wasu waɗanda ba mata ya manzan Allah. وليس في الحديث أن هذا كان بعد فرض الحجاب. A cikin hadisin bai nuna mana cewa wannan abin ya afku gabanin a saukar da ayar hijabi ba, bai nuna mana. Saboda haka duka ba bai nuna mana haka ba, ya za mu ce haka ne? 70 ta ce za ta kai ka.
Ka san sai farkon musulunci aya ta hijabi ba ta sauka ba, amma yadda mun tattauna matsalar nan a baya, sai daga baya ta sauka. Fa yahtamilu annahu kana qabla dhalik, sai a ɗauka ma'anar ta ɗauka cewa an yi wannan matsalar ne gabanin saukar ayar hijab. Malam Sanadi ya faɗa bi hashiyati a cikin hashiyarsa ala Sahih al-Bukhari da yau Sahih al-Bukhari, jallal na 4, shafin 21: لا يخفى أن المبادرة إلى الحجاب لازمة عند دخول الأجل، سواء كان عمر أو لا.
Baya kula akan cewa yayin da wani ajanabi na mace ya shigo, ta ɗau hijabin da ta sa ko ta tashi ta buya, ba wai Umar ba, ko ma waye ya shigo. Yadda ai a cikin mata manzon Allah akwai yasa, akwai Sayyida Hafsa. Da saboda haka wa'inda ba Sayyida Hafsa ba za su yi ƙoƙari su tashi su je su kuya dan kada ya su. Ba ma shi ba, kuma kowaye ya shigo a wannan lokacin haka za su tashi. Mun faɗa a karatukan na baya tun da lokacin irin wayan.
فلعل الواقعة كانت قبل آية الحجاب، أو لعل فيهن من يجوز لها الكشف عند عمر.
Hafsa masalan shi na iya yi wa wanda ko hadisa ta akwai gabanin saukar hijabi, ko ba zai iya bayuwa cewa a cikin wayannan mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Sayyida Hafsa, Allah ya kare ta kare ta. وهكذا لا يجزم بأن هؤلاء النسوة كن كاشفات الوجوه. Kaji magana ta gaskiya. Suka ce baya iya yiwuwa a yanke cewa waɗannan matayen da suke zaune a gaban manzon Allah hunna kashifatul wujuh, fuskokin shi a wasu. Kaga su masana ilimin hadisi, kaji abin da suka magana masu akan fuska, ba kan kishi suke magana ba. Amma wasu ce wai ai ƙirjin su ma a buɗe a gaban manzon Allah, saboda a musanta abin. Kaga masana hadisi su hankalin su yaushe zai kai a ce wai mace ta zo gaban manzon Allah ƙirjinta a buɗe? Wallahi ba zai yi ba. Sun san ba zai ba, مش ممكن abadan. Annabi alaihi salatu wasallam ya kalli tsiraicin wata, kai har kake zargin haka? Ai kuma wanda ya wannan zargin wallahi ba ce. Kaga wanda suka san waye Annabi Muhammad suka san haka ba za ta taɓa afkuwa ba. Suka ce ba zai ma yiwu a ce wayannan fuskokinsu a buɗe yake a gaban manzon Allah. Zai yiwu ba. Su suka san manzon Allah, su suka san abubuwan da aka rawaito daga gun manzon Allah. Kullum difa'i za su ba manzon Allah, kullum kariya za su ba manzon Allah. Kuma duk wanda wani ya zo da wani abu da zai munana tafiyar manzon Allah, wallahi za su tsaya su yaƙe shi har mutuwarsu. Amma wani tunani ne zai kawo na ce wai sun zo duk da su a waje a gaban manzon Allah? In ba shakiyanci da rashin mutunci da san a ci zarafin Annabi alaihi salatu wassalam ko a ci zarafin masu waya hadisi ba. Mutum na gari ne wannan tunani? A siyaƙin ina aka faɗa? A siyaƙin hadisi mun karanta ba. Siyaƙin hadisin ba, kalmomin da jumlolin duk babu wanda suka bayyana. Allah ya kiyaye. لأن الحجاب domin shi hijabi في قوله a cikin faɗinsa, قمن يرتدرن الحجاب, suka tashi suna neman hijabi. ليس معناه الطول, ba ana nufin tufafi ba ko hijabin da kake gani sawa ko niqabi alladhi yughta bihi alwajh, wannan da ake rufe fuska da shi, ba shi ake. وإنما معناه الستر. Inda za ka je yanzu mutum yana Laraba a galabiya, idan ɗakin su ɗaya ne haka,
Za ka ga sun samu wannan bangon da wannan sun raba, sai su samu babban labule su sa wanda na nan ba zai hango shi ba. Suna yi wannan kamar kai a gidanka da kake sa labule a ɗaki wanda na waje ba zai iya hango ba. Daga wani labule mashashen ana iya hango ne, daga wani kuma mai kauri ba za ka iya hango ne. Wannan ne don ka tafi sai suka je suka kuma inda Umar bin Al-Khattab ba zai iya ganin su ba total. Yace dalili na ko shine ai Allah madaukakin sarki ya ce
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء
hijab. Idan sabon manzon Allah za su nemi wani abu a gurin matayen manzon Allah bayan saukar ayat hijabi, to su riƙa nema a bayan hijabi, bayan tsari, inda ba za su gan su ba. Su faɗa za su ji sautin amma ba za su gan su. Bisa shi sa kafa dalili da shi ba wai sun zo gaban manzon Allah fuskar su a buɗe ba ne. Balantana har wani ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya faɗa abin da ka faɗa a baya. Allah ya kiyaye.
المعنى إنهن سارعن في القيام اتباع وراء الستر.
Sun yi sauri wurin tashi suka ɓuya a bayan hijabi, bayan abin da yake sutura ne ba za a iya Umar bin Khattab ba zai iya ganin su.
إذ إن الحديث يتحدث عن حجاب من جدار وما شابه.
Saboda hadisin yana magana ne akan abin da ya shafi bango, jidar, ko abin da ya kama da shi, duk wani abu wanda za ka iya ambatansa da sitru, abu ne da zai suturce wani ba zai ga wani ba, sunansa sutura. To a kansa wannan hadisin yake magana ba, ba kan niqabi ba, ba kan kuma hijabi da yake magana. قال القاري القاري ولا الإرقاد انتقلنا الحجاب بمعنى أي بالانتقال من مكانهن وإخفاء حالهن وشأنهن. Suka tashi daga gurin da suke, suka koyo sha'aninsu, ba su zo ba su ci gaba su bayyana wa kuma halin da suke ciki ba. Imam Al-Qasqalani ya faɗa a cikin Irshad Sari yabtadirna al-hijab bi ma'ana
أي سارعن إليه.
Suka yi gaggawa zuwa gare shi.
ويؤكد كذلك ما ورد في رواية أحمد في مسنده وفي صحيح ابن حبان.
Za mu samu karfafuwar wannan magana da suka faɗa a cikin ruwayar Ahmad a cikin Musnad nasa da kuma ruwaya ta Ibn Hibban a cikin littafinsa, inda ya ce ko suka ce wa inda niswatun min Quraish yas'aluhu wa yastaksirna rafi'atun aswatuhunna
فما سمعنا صوت عمر انقمعن وسكتنا.
A ruwaya suka ce a kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mata Qurayshawa suna tambayarsa, suna kuma neman ya ƙara musu, sun ɗaukaka sautinsu, amma yayin da suka ji sautin Umar sai suka tashi, wasakatna, kuma suka shiru. In kamana shine suka shiga wani wuri, wata gayyu an shay, suka shiga wani wuri suka buya gaban Umar bin Khattab ya gansu. Wannan shine hadisin da nake so in ƙara yi wa jama'a bayani da sharhi a kansa, wanda a da aka na baya na kawo kwatankwacin wa'ani amma ba kawo wannan ba. Bisa yau na ga ya kamata in kawo zan sake warkar da jama'a ba wata mace da ta isa ta zo gaban manzon Allah ta nuna tsiraicinta. Kirjin mace ai tsiraici, muryar mace ma wasu malamai sun ce tsiraici ce, Musa aka ce za su sallah su karatun sallah koyi balle ƙirjin mace. Har wasu sun tunanin cewa akwai mace da za ta zo gaban manzon Allah ta nuna tsiraicin cewa ya zo ya kamata mu faɗa. In ana maganar manzon Allah magana ce babba, a san da ba ake magana kuma kan wa ake magana, ga abin da masana manzon Allah suka faɗa. Fuskokin masu ce ba su ake yi ba.
Jari ma'anar kai bango ko suka ko labule mai kauri, inda Umar ba zai iya ganin su. Kuma ga abin da suka faɗa, suka ce kai halin da mai kaushi ba irin na manzan Allah ba. Isa ni za mu iya zuwa mu gaya masa kukan, za mu iya gaya masa kukan, kuma mun tabbata zai shi kan ya gaya mana magana mai daɗi. Ɗaukar da zarar ka zo ka ji, maimakon ka tausasa mana, to mun san abin da zai biyo baya ba kyau. Inda ka duka maka jiki zai zare da tashi dasa. Abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. A karatukan da muka yi a baya, ko bawan Allah ya saurari karatuttukan kuma ya rubuto mun ta wasu yake mun wani bayani. Yadda yake cewa fadlu kadar jari, ku gwada ku gwargwaje yadda wannan aljariya, yarinya karama, ta tsaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokaci mai tsayi, lokaci mai tsayi, ba tare da annabi ya kosa. Ina sauraron lokacin da mutanen Habashi suka zo a masallacin Annabi suna wasa lokacin idi, inda muka faɗa a baya ko a wasu malaman suka shi irin wasan nan ne na wasa da makami, wannan ya kawo wannan, wannan ya kare, kamar yadda dai ake wasan takobi ko wasan sanda na kare haka, wanda shari'a ta yarda da wannan, dan mutum ya koya iya kare kansa yayin da ya tsinci kansa a wani yanayi mara daɗi. To wannan mutum faquru kadar jari bi da faquru ne da nazo sai na ce faqiru, ku girmama kadarin mata, kamar yadda sai da Aisha ta faɗa. Sai ya haska mu wata matsala cewa ai bi zambi dalibi faqiru, ku ga irin lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauka ya tsaya da ita. Na'am, haka abin yake, kuma na san da haka dan na karanta shi ko na ga, amma ne ma'anan na tabkau, ma'anan na tafi. In Annabi alaihi saboda masara ku girmama a kadarin aljariya, mata yi kana abin da masara kenan. Wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, girmama kadar ke yi wa girmama ne. Abin da na taɓa kai ma'anan na tafi akan ma'anan na tafi akan ma'anan na tafi. Amma magana sa aka ce in dai rufuwa ce faɗo, to tsawon zamanin lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauka da ita, har yana cewa kin koshi, bi ma'ana kallon ya ishe ki, tana cewa a'a ya Rasulullah. Har sai da ta gaji da kanta ta ce ya Rasulullah kanka. Sannan annabi ya ce shi muna faɗi kuma kun wanda ya ji akan ma'anan na da ma'anan na da zan sake faɗi, duk wanda ya ji abu da zai faɗa na istimsa ko na gyara ko ba ku da yake. أقول قولي هذا أستغفر الله ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.